Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jiya mu faɗa wasu abubuwan da mun ji a bakin shugaban Boko Haram. Abun ya saba doka Allah, ya saba dokan kasa, ya saba doka hankali. Abubuwan da aka bashi dama ya ringa faɗa abubuwan da ya gani dama. Boko Haram suna da abun da ake kira takiyama. Su da 'yan Shi'a suna da wani kisi musharaka, suna da wani abun mahada. Yanzu dai shi Shekau ya fada karara su suka kashe Jafar. Lahitan baya buƙata wani tawili. Amma shugabansa ya yi musu akan wannan. Shi Muhammad da yake kwance a kaburi, malaminsa, an kashe man Jafar wata 2, wata 3. Shi zo nan da azahar. Ga wurin, a wurin zamansa kenan da lokacin ban sai sun kai wannan ƙarfin ba. Da pistole da motoci. Don tadlis ya yi, ina sai zai yi taziya. Shi zo suka saya can da motocinsa. Shi suka zo suka zauna zai mu taziya. A ce ba za mu karɓi taziyanka ba. Shi na sanar Dr. Sani, na sanar da 'yan wani ce kar wani sauraren taziya Malam Muhammad Boko Haram. Ku ƙyale ni na da shi, ni kaɗai ne lokacin. Sun zo da bindigoginsu lokacin ba na saman sun kai wannan matsayin. Kuma na ji daɗi da ban sani ba. Don abin da nake so in gaya masu na gaya masu. Ce zo taziya Malam Jafar ne. Na ce Jafar da nake shakka kuna daga cikin wanda kuka kashe. Don lokacin kwamishina 'yan sanda na nan wanda aka kashe ma Jafar almajirinmu ne, dan Katsina. Da bincike bincike ce Boko Haram suka kashe ma Jafar. Ba mu amince ba, sai ba ni wani dalili. Shi na ce kai kana daga cikin wanda suka ce shi sam lokacin da aka kashe Jafar ma kurkuku yake. Karshe dai muka yi tsinuwa a juna. Mun ce Allah tsine maka abin da kake kai da bata da mutane da abin da ka yi. Kuma Jafar yana jiran ka can. Shi kuma ya ce Allah tsine maku 'yan kanzakin gwamnati. Haka muka tashi Allah ya masa abin da ya dace. Tashi nan bai wuce wata 3 aka kashe shi. Aka kama shi. Shekau kuma kana hanya. Komai iskancin da kake yi kana hanya. Saƙon da kake yi ka samu kasa ne kake wannan sako. Kake zina da 'ya'yan mata mutane ka ce ganima. Ba jinin mutunci kake yi ba. Wannan narkon da kake ka kashe Jafar yadda kake riyawa. Kun samu mutanen Sahara sun zo sun harbe shi ina cikin sujada. Ina cikin sallah wanda mutum ina cikin yayi sallah asuba manza ne ya fara ina cikin zimmatillah. Kun zo kun harbe shi kuma ka fito ka yarda kai ka kashe shi. Amma muna jira sakamakon ku a ranar tashin kiyama. Wallahi Boko Haram ba za ku samu rabo nan duniya ba, ba za ku samu rabo lahira ba. Saboda ba kan daidai kuke ba. Yanda Sayyidina Ali ya yake ku, haka al'umma za su yake ku. Ba za ku ci nasara ba, ko ina kuke kuma. Ka fito ka izza dan wanka yana sallah asuba. Dama ka gani wanda ya kashe shi ko arni Amerika ne ina sallah shi sauraren ka. Ku zo ku yi wannan ka fita kuma ka faɗa. Pantami ba san ka ba ne. Pantami ya geya da malamin ka ya kada shi akan dalili. Tanakudi kare kake ba jini kake yi ba. Kuma hukuma na tsakanin mu, she mu zauna. Ka san ba hukuma ba da ka ce ka kashe Jafar. Ko mulki kake a Najeriya zaka samu canji. Jafar ina da almajirai, ina da masoyinsa, yanda ka tara wawaye suna gindinka da zaka gan abin da Allah zai yi. Kuma ina gaya maku komai dadewa she girman Jafar zai tafi a banza ba. Ka fada, ka fada, ka fada. Shalle maka jinin da kake dawa wallahi kare kuke ba jini ba, hawariyawa ne ku. Makiya Allah, makiyan Qur'an, makiyan suna manzo Allah, makiyan ajini. Tsoron ku ake ji ne? Ku kashe mana me na yaki sunkuru kuke yi, ku fito ku ce ku kaza ne, ko ya hadu da ku yaki. Kun fada lokacin da za ku fada. Amma lokacin da aka kashe gwamnati ya shiga tsakaninmu, mu muna bin doka Allah, muna bin doka kuma abin da gwamnati suka tsara na zaman lafiya. Amma da faɗan da kuka yi kun kashe Jafar, za kai ma za ka san jeji ma za a same ka can, ko a mutu ko a rayu. Jinin Jafar ba banza ba ne. Na muke kira jami'an tsaro.
Kar wani ƙungiya ko wani dan barawo zai fi ƙarfin Najeriya. Najeriya muna da matasa zarata, muna da jami'an tsaro masu hankali su doke dokansu yadda ya dace. Amma wannan rashin zaman lafiyan ba zai kawo alheri ba. Pantami me muku? Hasada ne. Pantami mulki bai sa shi ba, yaro har yanzu karatu yake yi da hadisi. Me ma ya kadda malaminka, ya kadda shi, duba munakashan da ya ma malaminka. Da dalili ya kada shi ba da turanci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da cikin ginshiƙin rayuwa, babu yanda za a yi rayuwa ta tafi daidai idan an ƙyale ma'auna suna abin da suka ga dama a kasuwa. Kowa ya ci karansa babu babbaka, ba zai taɓa yiwuwa ba a yi haka kuma a zauna lafiya. A ganin idon mutane, 'yan kasuwar mu suke yi odar shinkafa daga waje, a sauke ta a bakin teku a Lagos, manyan motoci su ɗauko ta su kawo ta arewa, a kawo Maiduguri, kawai a kawo Kano. Babu yanda za a yi daga kawo shinkafar nan Kano ko Kaduna ko Maiduguri ko Sokoto, daga kawo ta kai tsaye a wuce da ita kasuwa a sayar da ita, ba zai yiwu ba. Domin lokacin da aka kawo ta a waje, an rubuta a jikin katon buhu kilo 50 ne a cikin kowane buhu. To su ko ba za su sayar da ita a haka ba, sai sun je sun juye kowane buhu a cikin suto ɗinsu. Suna da ƙananan buhu wanda ba su kai kilo 50 ba, sun sayo ta akan kilo 50, sai su juya ƙananan buhu masu kilo 40 ko kilo 45, amma a rubuce kilo 50. Idan sun sayo tirela 10 ko tirela 15 ko 20, idan suka sake canjawa, in da buhu 300 ne zai koma buhu 350, in da buhu 500 ne zai koma buhu 600, kuma su sayar da shi akan farashin yadda yake ba tare da an rage farashin ba. Gwamnatin tarayya tana kallo, gwamnatocin jihohi suna kallo, saboda 'yan kasuwan da za su yi wannan, idan gwamna zai je zaɓe, zai zo ya yi kamfen, ya kirawo mutane, ya zo ya ce yana launching, yana son zai sake koma zaɓe, sai wannan ya kawo miliyan 5, wannan ya kawo miliyan 10 daga cikin kuɗin talakawancin da ya cuta ne. Saboda haka lokacin da ya kawo shinkafa ya zazzage ya sake ɗorawa, lokacin da ya kawo siminti ya zazzage ya sake ɗorawa, gishiri ya zazzage ya sake ɗorawa, fulawa ya zazzage ya sake ɗorawa, ba gwamnatin da za ta yi masa magana. Kashi mu raba ake yi tsakanin gwamnoni galibi da 'yan kasuwa. Talaka shi ke shan wahala, shi ke shiga cikin halin wayyo ni 'yasu, shi ke shiga cikin halin kakanikayi. To a nan gurin dole ne gwamnoni su tabbatar wannan amana ce da Allah ya tsora a kansu, kuma zai tambaye su akai ranar tashin kiyama. Dan Allah, idan suka sayo waɗannan buhuhuna a yadda suka sayo su, suka sayar da su a yadda suke, ba su rage komai ba, za su ci riba ko ba za su ci ba? Amma suna son riba ta zama kazamar riba, ba riba mai tsafta ba, mummunar riba, ba riba wadda take da kwalliya da tsafta ba, ribar da sai sun tsotse ta daga cikin jinin bil'adama, sai sun wahalar da mu, sun tagayyarar da mutane su ci ta. Irin wannan ribar suke buƙata, ba riba ta Allah da Annabi ba. Sannan kuma gwamnati duk ta zura musu ido, gwamnatin tarayya ta zura musu ido, gwamnatin jiha ta zura musu ido, su yi abin da suka ga dama. In kaga cewa an kama mutum, an ce ana kama yan fasakori, an yi kaza, an yi kaza, hukumar kwastam ta hana mutane sakat, wannan ƙananan yan kasuwa kenan, masu jari miliyan 1, miliyan 2, miliyan 1.5, miliyan 5. Manya manyan yan kasuwa masu jarin miliyan 100, miliyan 200, miliyan 500, waye sai taɓa kayan su? Ba wanda ya sai taɓa kayan su. To ya za a zauna lafiya? Ya za a zauna cikin kwanciyar hankali da walwala da jin daɗin rayuwa ana cikin wannan matsatsi? Da Ubangiji Ta'ala ya danka ragamar mulkin mu a hannunku, kuna da basira irin taku, kuna da hankali da wayo irin naku. Abin da rage ku nemi basiran masu basira ku ƙara da taku, wayan mai wayo ku ƙara da naku, sannan ku ji tsoron Allah, sannan ku tuna Ubangiji Ta'ala zai tambaye ku ranan da ba wanda ya isa ya belin ku sai ayyukanku. Idan a nan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku shiga ku faɗi abin da ba ku yi ba, ku karanta budget ɗin da ba ku iya implementing ɗin shi, kawai ku faɗa dan ya zama formalities duk shekara a karanta budget, amma ba dan a aiki da shi ba. Idan a nan gidan duniya kuna da kafofin watsa labaran da za ku kare kanku, ku sai fili a kafofin watsa labarai da suke ba ma na jihohinku ba, na tarayya, ku sai shafuka a jaridu, ku yi bayani da lissafi na ƙarya da ba haka yake ba. A nan an kare ku, ba ga tsirecin ku ba. Bari in tunatar da ku aya cikin Suratul Nisa'i: ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah Amman yakunu alaihim wakila. Ko masu karewa, ko 'yan kanzagin su, ko 'yan jaridu, ko kafofin watsa labarai, kun kare su yau a nan gidan duniya, ba su yi ba sun ce kun ce sun yi, ba su aiwatar ba kun ce sun aiwatar, sun kashe 100 kun ce miliyan 100, sun kashe 1000 kun ce miliyan 1000, karerai duk kun yi wannan dan ku kare su, ku yi bakin ɗinsu. Faman yujadilullahu anhum yawmal qiyama, a ranar tashin kiyama kuma wa zai kare su, wa zai bakin ɗinsu a gaban Allah? Mala'iku ne za su zo da rahotanni a rubuce, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Wa kuma sai zai canza wannan rahotannin na mala'iku? Saboda haka kowane mai mulki ya kamata ya tsaya tsayi tsakanin shi da Allah, ya keɓance waɗansu awa biyan tunani na makomarsa bayan mutuwarsa, ya sani cewa rayuwar nan mai karewa ce, ba ta da tabbas a cikinta. Kana kai lokacinka bai kare ba za ka iya mutuwa, sannan za a iya baka dogon rayuwar ka tafi ka tafi har ka mutu kuma babu yadda ka iya. Ka yi shekara 4, a ƙara shekara 4, a ƙara 4 bayan 4 dole za ka mutu. Allah ji kan mallam Kalarawi, wata rana yana zaune na cikin karatu sai ce Allah sarki, wata rana sai ka zo filin shahuci ka ce ina mallam Kalarawi, ce ai baya nan. Allah sarki, ya aka yi? Ce ai ya koma Abuja da zama. Sai mutane suka fashe da dariya, ce a tsammanin ko ni zan mutu? Yace ai mu baɗi ma muna nan, waccan baɗin ma haka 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 haka. To amma dai ƙarshe zai me? Zai yi shiru, zai je haka ta ƙarshe ko? To wannan haka ɗin ta ƙarshe kenan. Kaga yau Allah ya karɓi rayuwar mallam Kalarawi, Allah ji kansa da gafara. Yayi abu kamar da wato kaka ce a ciki da wasa, amma akwai izina a ciki. A ƙara ma ɗin huɗu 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 har za ka je inda huɗu kai shiru ta ƙarshe kenan. To saboda haka maganan ka zarce ma ai bata taso ba, maganan ka zarce ai bata taso ba, in dai mutum na da hankali na da basira. Saboda haka gwamnoninmu ya kamata a ba da muhimmanci dangane da abin da ya shafi harkar ilimi, a yi nazari game da harkar noma, a yi nazari game da hanyar koyawa matasan mu sana'a, kuma a yi nazari dangane da bukatunmu na a matsayinmu na makwabta. Bai kamata ba gwamnonin wani yanki su fi mu wayo akan bukatunsu za su yi tarayya da juna, amma mu ba ma iya tarayya da juna akan bukatunmu. Sannan kuma wasiya ta zuwa ga ɗaliban ilimi, zuwa ga malamai, zuwa ga masu wa'azi, masu karantarwa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya danka shiryar al'umma a hannunku a matsayinku na manya ko matsakaita ko matasa daga cikin malamai. Kuma kowane mutum za a tambaye shi game da ilimin da aka bashi gwargwadon aikin da yi da shi a ranar tashin kiyama. Ko mu sani cewa ilimi amana ce, tunda amana ce zan faɗa abu ne ko da baya mun daɗi a zuci, matuƙar na san shi Allah yake so in faɗa. Zan faɗi laifi ko da nawa ne, matuƙar na san Ubangiji ya ambace shi a matsayin laifi. Zan faɗi daidai ko da kila akwai ragwanci na bana iya aikata daidai din, dan na san cewa faɗin daidai din ya zama wajibi a kaina. A nan gurin dole mu zage dantse wajen faɗakar da mutane, wajen karantar da mutane. Mutanen mu suna son gaskiya, amma ba su samu wanda zai jarinta ne ya faɗa musu ba. A kowane gari sai ka samu akwai malamai biyu ko uku waɗanda suke da tasiri su sa gwamna ko sarkin garin ya yi wani abu na kirki ko su sa iki. Amma abin da yake faruwa shine duk malamin da ya kai wannan matsayin sai ga ya fita daga sahun malamin mai wa'azi ya zama malamin addu'a. To kuma al'umma tana buƙatar malami mai wa'azi sama da buƙatar ta zuwa ga malamin addu'a. Dan ita addu'a kowane bawa musulmi mace ko namiji yana da haƙƙi in ya daga hannu Allah ya ansa addu'arsa, kamar yadda manzo Allah ya bayyana mana cikin hadisi. Amma ba kowane ne yake da ikon yin wa'azi ba, ba kuma kowane ne dan yana da ikon yin wa'azi wa'azin sa ke da tasiri ba. Da haka a nan gurin ya kamata malamai su gane nauyin da ke kansu na faɗakar da mutane da wa'azantar da mutane da jan hankalin shugabanninmu da ɗora musu gaskiya da ba su shawarwari na gari. Haka ɗaliban ilimi su fahimci haka. Ko mu sani cewa yana daga cikin matsalolinmu a wannan fage garaje na da sama daga cikin ɗaliban ilimi, garaje kan waɗansu matsaloli na addinin da ban gama fahimta su ba in ce dole sai na bayyana su. Ya kamata in nutsu in karance su sannan in bayyana su ga mutane, sannan kuma in ga wani irin tasiri za su iya jawo wa al'umma a matsayin ta na al'umma. Sannan kuma ya kamata duk yadda nake wa'azi in girmama sauran masu wa'azi yan uwana, in mutunta su, kar in ɗauka cewa su ɗin ba su isa ba, ni ne na isa. Ko da Allah ya bani karɓuwa sama da su, ko daraja ko falala ko mutunci ko shekaru sama da nasu, na iya fin su shekaru, a cikin su a sami wani da fi ni fahimta, na iya fin su ilimi a wani ɓangaren, a cikin su a samu wani ya ɗara ni ilimi a wani ɓangaren.
Na iya fin su, ka iya fin su ilimi, amma su fika kwarewa a wani ɓangare na rayuwa. Yana daga cikin basirar ɗan adam da hikimarsa jin sauran mutane dan ya haɗa ra'ayinsu da nashi, ya tashi ra'ayi guda ɗaya. Yana daga cikin abin da ke kawo wa da'awa cin nasara yayin da ya kasance masu da'awa ɗin na farko dai sun mayar da da'awa a matsayin manufa a cikin rayuwa, sannan kuma na biyu suna yin da'awa bisa ga ilimi da fahimta mai kyau, sannan kuma suna ƙoƙarin nesantar dukkan wani abin da zai kawo saɓani da tashin hankali a tsakaninsu, sannan kuma ana ƙoƙarin nesantar hasada wa juna ko ganin kyashin juna ko mayar da martani wa juna kan abin da ba bukatan sai an mayar da martani a kai. Akwai masail wanda suke sufu fi al-ikhtilaf, a iyan saɓani a kansu, wanda wani baya wani inkari a ciki. Masail na ijtihad wanda Imam Ahmad ke cewa la inkara fi masail al-ijtihad. Akwai masail wanda ba a wato dole ne za a yi bayanin su, ko da an saba dole a yi bayanin yadda gaskiya take a ciki, abin da ya shafi ijtihadi baya shiga ciki. Da haka nan gurin nake kira ga yan uwana masu wa'azi akan jaddada niyya tsakaninmu daga Ubangiji lokaci bayan lokaci, ƙara himma wajen ƙara neman ilimi da ƙara ƙwazo wajen babun neman ilimi. Ubangiji ta'ala ya mana gam da ƙasar.